Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 28. Sakamakon sunan mutuwa da ya ji ta ambata, kawai sai ya ji hawaye na neman ɓalle masa. Girgiza masa kai ta yi. Kar ka yi kuka Muhammadu, don Allah kar ka yi kuka. Idan ka yi kuka ita kuma Maryam ta yi yaya? Kai ne majinginarsu a halin yanzu, ba su da gatan da ya wuce naka, domin baffansu yana cikin wani hali ne na neman taimakon addu'arku. Idan kun haɗu ka ce masa na yafe masa, ni ma na yafe min abin da na yi masa. Kafe ta yi da ido da mamakin sanyin halinta. Kasa magana ya sai tishu da ya saka yana goge mata jinin da yake bin gefen bakinta. Yayin da zuciyarsa ta yi nisa wajen tunanin karamci da nagarta irin na Ammi. Ka san wani abu kuwa? Ya tsinkayo muryarta sama-sama. Ido ya ƙura mata yana girgiza mata kai. Murmushi ta ce, Sailuba tausayi take bani, na yafe mata duk abin da ta yi min. Sannan ina roƙar mata shiriya wajen Ubangiji Allah ya ganar da ita. Wannan karon jajayen idanuwansa ya ware a gaba ɗaya a kanta yana ɗaukaka mamakin sanyin hali irin na Ammi, wacce sam bata ɗauki duniya da zafi ba. Kai ma ka yafe mata. Ya kuma tsinto muryar ta can ƙasa. Kallon ta ya ɗan yi sai kuma ya girgiza mata kai ya ce, don Allah Amma ki bar maganar nan. Ko da a ce zan yafe mata sai na tabbatar da cewa babu abin da ya samu ruhina. Murmushi Amma ta yi ta ce, lafiya lau za ka ganta, Ubangiji yana tare da ita. Sannan ka ci gaba da yi mata addu'a a madadina. Ni tawa ta ƙare fa Muhammadu, dole sai dai haƙuri. Daga wannan kalma Amma bata ƙara ba, ta yi shiru shirun da ba za ta ƙara magana ba, ta daina motsi. Kwata-kwata ruhinta ya rabu da gangar jikinta. Shi kenan ta tafi ta bar su da ruɗani, ta tafi ta bar su a wannan gidan mai cike da ƙunci da wahalar rayuwa, gami da ƙalubale. Kukansa ne ya ƙaru sanda yake tuno tattaunawarsu shi da Ammi. Ashe bai sani ba wasiya ne take bar masa. Tunda Baffa ba sakin ta ya ba, dole Malam Babba ya ce a kai ta can a wanke ta a ɗakinta. Mijinta ya yi mata wanka, a yi mata sutura, a miƙa ta gidanta. Gidana, gidanta, gidan kowa na gaskiya, wanda babu makawa sai kowa ya halarci wannan gidan ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace. Sanda ambulance ɗin da ke ɗauke da gawar Ammi lokacin Baffa yana zaune a falon ƙasa ya gama gyara gidan kenan, kamar yadda Sailuba ta saka shi, yayin da ita kuma take can yawonta da ta saba. Kai tsaye wajen a wannan babban falon aka shimfiɗar da ita. Yayin da Baffa ya riƙa bin mutanen da kallo har da Malam Babba wanda yake ta sharɓar hawaye. Waye ya mutu? Baffa ya tambaya da wani irin murya mai ban tausayi. Yadda Muhammadu ya kalli Baffa sai hawayensa suka ƙara yawaita. Kasa magana ya sai hannunsa da ya saka ya buɗe masa fuskar Amma da ta yi wani irin fitinannen kyau. Ta yi fresh. Ƙura mata ido ya sannan ya dubi MD ya ce, Muhammadu, wace ce wannan? Ba MD kawai ba, duk wani mahaluƙin da ke zaune a wajen sai da ya kalli Baffa da ɗimbin mamakinsa da tausayinsa. Wato har ita an mantar da shi, wannan wace irin rayuwa ce? Hajiya Amina ce, Malam Babba ya ba shi amsa muryar shi na wani irin rawa. Kallo Baffa ya kafa Malam da shi kafin ya kai hannunsa wanda ya kama rawa yana shafa fuskarta. Sai kuma ya fashe da wani irin kuka ya ce, kar ka ce min mutuwa ta yi don Allah Baffa. Ba na so na rasa kamilar mata irin Aminatu mai mutunci da sanin ya kamata. Da ƙyar MD ya iya buɗe baki ya ce, ga ta nan dai baƙin cikin ku kai da matar so ya kashe ta. Yanzu mun kawo ta ne don babu yadda za mu yi sai don bin umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan mace ta mutu mijinta ya yi mata wanka, ya yi mata sutura. Banda haka da ko gawarta ba za ka gani ba wallahi, kuma yanzu ma malam ne ya mana dole. Na shiga uku ni Amadu, shi kenan asirina ya tonu. Na rasa matar rufin asirina, Baffa ya faɗa sanda jikinsa yake wani irin rawa. Ya kife a kan gawar Ammi yana wani irin kuka mai cin rai. Can kuma ya zabura yana waige-waige. Sai can kuma ya ce, na shiga uku, ina Sailuba? Sailuba ba ta ji ni ba. Don Allah kar ku gaya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk falon nan sai da suka tausaya wa Baffa, masu rauni kuwa har da hawaye. Har aka yi wa Amma sutura aka kai ta makwancinta babu Sailuba a gidan, tana can yawon gantalinta. Mutuwar Amma ba ɗan ƙaramin dukan Baffa ya yi ba. Bayan an kai ta an dawo, Baffa ya haɗa kai da gwiwa ya riƙa kuka yana ta son tuno abubuwan da yake faruwa amma ya kasa tunawa. Abu ɗaya kawai zuciyarsa yake faɗa masa shine bai kyauta wa Amma ba. Ya sani cewa komai ya faru to yana da hannu a ciki. Ban miki adalci ba, ban kyauta miki ba Amina, na ci amanar ƙauna. Shi kaɗai yake zantukansa yana wani irin kuka mai cin rai. Duk irin yadda MD ya so share shi kasawa ya dole ya taso ya zo ya dafa shi. Tabbas Baffa ya yi babban kuskure wajen sakaci da addu'a, da wannan damar aka yi amfani Wajen rusa mana farin cikinmu. Baffa, kai ne ka ja mana komai saboda sakacinka. Ya ƙarasa yana share masa hawaye. A zabure Baffa ya dubi MD ya ce, "Yawwa yaron kirki, don Allah ka taimaka ka saki yarinyar nan ka maida wannan tsohuwar 'yar sa idon ƙauye. Ka zo mu ci gaba da rayuwarmu kamar da don Allah, tunda wannan abubuwan guda biyu su ne burin Sailuba. Ganin na rabu da Inna sannan kai kuma ka saki wannan shegiyar ba zai yiwu ba." MD ya katse Baffa a mugun fusace kamar ba da ubansa yake magana ba. "Iye, me ka ce?" "Na ce Inna a gidana take, Baffa, don haka babu inda za ta, sannan Maryam matata ce, duk yadda take ina son ta a haka. Don haka babu ruwanku da harkar matana da kakata, tunda ka kore mu a gidanka mun koru. Amma ba za ka hana su zama inda suke so ba, don haka ko gaisuwar Ammu gidan Malam za mu je ta yi masa." Kafe shi Baffa ya da ido kafin ya fashe da kuka ya ce, "Muhammadu, zan mutu. Wallahi mutuwa zan yi idan baka saki Maryam ba, ka taimaka ka cika wa Sailuba na burinta." Wani irin miƙewa MD ya yi daga gaban Baffa ya fara wani irin taku wanda ya ja hankalin wasu daga masu zaman makokin. Suka bi shi da kallon tausayi don sun yi tunanin ko abin ne yake ta girgiza shi har yanzu. Yayin da wasu suke ganin rashin Ammi ya ci ya yi masa illar da ya fi haka. Idanuwar Inna kenan daga sallar la'asar tana ta jero addu'o'in da ta saba ko da yaushe. MD ya shigo yana taku da ƙyar, Inna ta bi shi da kallo ta kasa magana, saboda ita ma abin da yake cin zuciyarta. "Inna, mun rasa ta, mun rasa Amminmu, Inna ta gudu ta bar mu." Ya faɗa tare da ɓallewar hawayen da yake ta dannewa don kar Innan ta gani hankalinta ya tashi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Inna ta riƙa maimaitawa cikin tashin hankali. Faɗi take, "Shi kenan Sailuba, Amina ta bar miki duniyar, sai ki zauna ki ci uwar da za ki ci. Ga ki ga duniyar nan sai a baki gadonta." Haka Inna ta riƙa surutanta. Ba ta san mai take faɗa ba, tana kuka mai cin rai. Kasa rarrashinta ya saboda shi ma abin da yake cin zuciyarsa ya wuce tunanin mai tunani. Haka ya riƙa share hawaye a fakaice har Inna ta ci kukanta, kuka mai yawan gaske. Ta jima sosai tana jerawa Amma addu'a tare da nema mata gafarar mahalicci kafin ta kamo hannun MD ta ce, "Muhammadu, na roƙe ka don Allah duk wuya duk rintsi kada ka rabu da Maryam, ka riƙe ta amana don Allah, don maraicin da ya same ta." "Insha Allah Inna, na miki alƙawarin, sannan Baffa ya ce a je a taho masa da Nassar a can gidan Mami." "Kai da Allah ni raba ni da batun wannan shashashan yaron, sannan zan faɗa maka wani abu guda ɗaya. Muddin Baffa ya saka ka rabu da Maryam to wallahi sai na tsine masa, na sallama wa duniya shi." Daga haka ta shige ɗakinta da aka sauke ta. A zabure yake bin ta da kallo kafin ya dafa kansa yana karanta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maryam kuwa sosai rashin lafiyar ta ya taɓa ta ba tare da sanin cewa ba ta raye a duniyar ba ma. Haka nan take yawan mafarki da Amma cikin fararen kaya, wani lokacin ta ganta tana kuka, wani lokacin kuma murmushi, wani lokacin kuma takan ce mata, "Duk rintsi Maryam ki riƙe kimarki, ki riƙe martabar auren da ke kanki. Kar ki wulaƙanta kanki don Allah." Sau tari idan ta farka sai tunanuka su baibaye ta, sai ta riƙa tunanin ko dai a wancan ranar an riga da an ɗaura mata auren ne, ko dai da auren Bros take yawo a kanta ne. Tana nan zaune takure waje ɗaya ta ji zubar ruwa mai ɗan banzan sanyi a jikinta. Ko bata ɗaga kanta ba ta san wace ce, don haka ma bata ko ɗago kan ba, ta yi shiru tana jiran ta ji mai za ta ce. "Ke 'yar matsi." Yanayin da Rahila ta ga Maryam ba ƙaramin kaɗa mata ciki ya yi ba, ta tabbatar in ta shiga hannunta sai ta ɗanɗana kuɗarta. Hakan ya sa ta yi wuf ta yi waje tana zagin Maryam ɗin. Yayin da ta saki wani murmushi mai ciwo ta ce, "Komai ya faru da ni ke ce sila Mama. Ke ce kika lalata min rayuwa, mai yasa, mai yasa, mai yasa Mama?" Ta faɗa tare da rushewa da wani kafirin kuka. Sai da ta yi kuka mai yawan gaske kafin kiran sallar la'asar ya tashe ta. Sai da Amma ta yi kwana 2 da rasuwa kafin Hajiya Sailuba ta dawo. Ta samu labarin rasuwar Ammi. Da yake mutuniyar ce a gabanta, ba ta wani damu ba, ta shiga harkar gabanta. Ɗan banzan yawonta yana matuƙar cin ran Baffa, amma masifaffen tsoronta da yake ji ya hana shi yi mata magana, sai dai ya yi ta kallonta abin yana cin sa. A ɓangaren Inna kuwa sosai ta dage wa da addu'ar Allah ya bayyana mata Maryam. Sannan ta ɓangaren Baffa kuma ta sa ana ta yi masa saukar Alƙur'ani tare da sadake-sadake. Sannan malamai babu dare babu rana kullum cikin addu'a suke, haka ma ita kanta ba ta tsaya ba. Sai dai a fannin Maryam duk kusan bakin malaman da ya zo ɗaya cewar duk inda take babu natsuwa da kwanciyar hankali a tare da ita. Abin da ya fi komai ɗaga hankalin Inna kenan, don ta san Maryam da mugun ƙulafucin gida. Ga shi Allah ya ƙaddari zuwanta garin da su ma kansu ba su san ko ina ba ne.
Satin Maryam 4 a gidan Uwale ta ɗan soma sakin jikinta da ita, saboda irin yadda ta damu da ita take kula da ita, sannan abincin da take bata ba irin wanda take baiwa masu taya ta girki ba ne, ita nata na musamman ne, har da naman kaza take haɗa mata. Hakan yakan baiwa Maryam mamaki, domin ko Rahila da take 'yarta wani lokacin sai ta siyi naman, in ba haka ba ta ci lami, domin Uwale irin mutanen nan ne masu tsananin son abin duniya. Sai da Uwale ta gama jan Maryam a jikinta ta gama yarda da ƙaunar da take mata sannan ta bijiro mata da son fara fita kasuwa tare da ita. Hakan sam bai kwantar mata da hankali ba, amma ganin yadda Uwale ta ja ta a jiki take kula da ita, take ba ta cima mai kyau, take faɗa da 'yarta a kanta, don haka take ganin don Uwale ta buƙaci fita da ita wajen sana'arta hakan ba komai ba ne. Hakan ne ya sa yau da safe bayan Uwale ta gama duk wani shirin fita ta sa Maryam ta yi wanka, ta tsantsara kwalliya, sabon ɗinki ta yi mata wanda hakan ya yi mata daɗi har cikin ranta, don haka cikin walwala ta shirya abinta tana ta murmushi. Yayin da Rahila take ta binta da wani mugun kallo tana hararta. Sai dai da ta ga kamar za ta juyo sai ta yi maza ta ɗauke kanta don Maryam ɗin ta taɓa danƙarta ba ta yi mata da daɗi ba wallahi. Haka Maryam ta gama shirinta cikin sabuwar super wax ɗinta mai sauƙin kuɗi. Maryam tana da wani irin kyan da duk kayan da ta sanya yake matuƙar amsarta. Duk da haushinta da Rahila take ji sai da ta yi saƙare tana ƙare mata kallo, don ba ƙaramin tafiya ta yi da tunaninta ba. A gefe guda kuma wani mugun kallon tsana da kishin ganin ta fi ta komai ne. Idan ta ga kamar Maryam ɗin za ta ɗago sai ta yi maza ta ɗauke kanta. Uwale ce ta leƙo ta ce, na fa gama shiri na har an gama fita da kayan cikin adaidaita, ku kaɗai nake jira. To Uwale, ni ma ki bani sabon kayan. Wani kallo Uwale ta yi mata kafin ta ce, haba Rahila, duk kayanki amma sai kin yi baƙin ciki da na Maryam. Haba mana don Allah, ki riƙa sa wa 'yar uwarki abin da kike so wa kanki mana. Turo baki Rahila ta yi tare da galla Uwale wata muguwar harara ba tare da ta ce mata komai ba. Ta wuce tana faɗin, ki dai ba a hankali kwaɗayayyiyar banza, don wallahi tsintacciyar mage ba ta mage. Mama, ban fa gane abin da kike nufi da in auri Baffa Abubakar ba. Wannan ai tsantsar cin amana ne. Duk yadda kuke da Mama Sailuba da ƙulle-ƙullen da kuke yi tare, yau kuma ki bijiro da wannan mugun halin, ai ke ma kin san ba zai yiwu ba. Wani shu'umin murmushi Hajiya Zakiya ta yi kafin ta ce, Dida, ina cikin damuwa da nadamar abin da muka ta yi wa baiwar Allah ba ta ji ba ta gani ba, har sai da muka yi sanadin da ciwon zuciya ya yi sanadin barinta duniya. Har yanzu fa Alhaji Baffa bai gama gane cewa mutuwa Amina ta yi ko korar da ya yi wa Maryam ne ya sa ta bar masa gidansa ba. Wani kallo Dida ta watsa wa Hajiya Zakiya ta ja wani uban tsaki ta ce, ai kin daɗe kina abu a duniya mama, ki ga dai yadda kika maida min Abba na sai ka ce wani ɗan aiki. Duk masu aikin gidan nan kin kore su, shi yake komai, biyayya yake miki kamar wata uwarsa. Iya wannan kawai aka bar ki da shi mama kina cikin mummunar taɓewa. Bare kuma a je ga maganar 'yan uwan Abba da Gwaggo wacce ita ma baƙin cikin ki ne ajalinta. Kamar yadda kuka haɗa kai kuka kashe maman Maryam. Dida ta ƙarasa tare da fashewa da kuka kafin ta ɗora da cewa, ni ba na tare da ke akan dukkan mugun abin da kike aikatawa. Hasali ma ban taɓa jin tsanar mutum irin yadda na tsane ki ba mama. Sam halinki babu mai kyau. Don haka ni ba zan iya wannan fitsarar na auren mijin ƙawarki ba. Daga haka ta bar wajen da sauri tana wani irin kuka tare da fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan mugun shirin nasu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.